Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 30. Cikin wata na biyar da koma gida sai ga ƙawarta tun da yammaci ta kama ta ziyara. Suna zaune ne su biyu ta dubi Rufaida. Ke kin gari kika koma kuwa? Wallahi ni kina bani mamaki Rufaida. Washin mai Jibril ya miki ne? Anya haka ya barki kuwa? Mu ga mun nan da ba mu yi auren ba fes da mu muna ta cin duniyar mu da tsinke, babu wani bakin ciki da namiji da ke damun mu. Ta yaya zaki zauna da kan da kanki da ƙuruce ki da komai namiji ya saka ki a gaba da tarin bacin rai? Maimakon ki miƙe kawai ki zama bazawarar zamani ki shiga dama da keke ma. Kusan kullum sai Ismail ya min magana ki. Yayi kuɗi ya zama babban yaro da alama har yau yana nan da muradin ki. Banda haka ba zai dinga tambaya ta ba. Ke kin ga motar da yake hawa kuwa? Ke ba Ismail kawai ba. Wallahi Allah duk tsaffin samarin ki babu wanda ma haɗuwa da shi ba tare da ya tambaye ki ya ce kin guje shi ba. Wallahi shawara ɗaya zan baki, idan zaki yage Jibrin daga zuciyarki ki yage shi, ki tashi ki bi sahu. Dan babu wanda zai dube ki idan kika yagije ya ce kin taɓa wani aure. Allah ya doka miki bargon sutura ma baki haihu ba da shi ba. Lantana ma abin ya zo yana damin ki. Kwana ta tana tunanin maganganun ƙawarta ta, mafi rinjaye na zuciyarta ya karkata kan ta bi shawarar ƙawarta ta. Da haka cikin ƙanƙanin lokaci ta soma buga zawarci, nan da nan sai ga tsaffi da sabbin samarinta sun soma dawo mata. Cikin lokaci ƙarami kuɗi ya soma shigo mata, sai ta soma ganin baikin auren da ta da Jibril. Ta dinga jin kamar wani kurkuku ta je ta dawo. Nan ta soma ɗinka sabbin suturu duk da bata rasa ba, don ba ƙaramin laifi ta samu daga Jibril ɗin ba. Sai ta mance da igiyar da ke kanta, ta manta da Jibril gabaki ɗaya. Abu ɗaya take kiyayewa, ba ta kawo kowa gaban gidansu saboda ta san akwai ƙura. Ta fannin Jibril kuwa, inda da ta gaji da shirin game da Rufaida, sai ta kira shi ta faɗa masa kan lalle lalle ya je ya dawo da matar shi. Ko ma me ai mai wucewa ne. Haka nan babu wanda baya kuskure, kuma ko me ta masa ai zamanta a gida zuwa yanzu ta gane kuskurenta. Shi kansa a yanzu zafin da yake ji game da Rufaidan ya ragu sosai, don haka bai mata gaddama ba ya amsa. Kwana biyu tsakani suka shirya shi da kawun shi da abokanansa suka shiga gidan su Rufaida. Kusan kowa ya murna da zuwan nasu. Suka kuma ba shi haƙuri game da nuna mishi nauyinsa ne suka kasa neman shi. Sanda aka kira Rufaida sai labari ya sha bamba. Sun zaci za ta tafi kowa murna ne, amma sai ta iya ƙasa ƙasa ta ce ita san ba za ta koma ba. Sosai hankalinsa ya tashi dan bata zaci ma zai waiwaye ta ba. Sai gashi ba zato ba tsammani ya bata mata plan ɗinta. Tana koma ɗaki ta ɗauki waya ta nemi ƙawarta ta zayyana mata komai cikin bala'i da masifa ta ce, tabɗija wallahi kada ki so mu yadda. Ashe Jibril ɗan baƙin ciki ne ban sani ba, ɗan rainin wayo da rainin hankali. Sai yanzu da ya ga kin so mu wuce ajin sa zai wani lallaɓo ya ce zai maida ki, wato salon ya jaza miki asara kina ji kina gani ko? Bayan Ismail da Murtala duka sun miki alƙawarin za su aure ki, kuma babu wanda bai ketawa Jibril ba. Me zaki kuma yi a gidansa? Me zaki ci da shi? Aiki ma bai daina bata bakin ki ƙawata, ni ma ƙwace ina ce ma wai. Ai wallahi kuma za sun ƙare ana aure don riba. Ai ana aure don riba ne. Washin me ma na tsinta ne a gidan Jibril ne banda ɓacin rai da kunci da fifita tsaffin matansa a kaina. Ni ban san juya miji ba tun ina waje kafin ne aure, ban san isa da mulki na mace ba a cikin gida ba. Idan ne uwar gidansa ta kare komai, kai matan nan Allah ya zuba mata abu. Wallahi ƙawata a waje kafin mu aure idan aka ce min zan yi wata biyu ban fidda ta daga gidan nan ba, zan ƙaryata maganar ne, amma sai na ga abin ashe ba haka ba ne ba. To kuma me dai su je su ƙarata daga su har Jibrin din ma. Amma ya hata ne da aurensa. Gwara na je inda ko da zan yi kunci zan yi shi na cikin AC a gaban kwanon kaji. Dariya ta sanya ita ma tana taya ta a sanan ta ce, ai kawai ki shirya ki narka ki je har gidan tsohuwarsa na kai ta kashedin ɗanta ta ja masa kunne, babu ni babu shi. Ato kin yi tunani mai kyau kuwa, babu damuwa Jibril sai babu damuwa Jibrin sai mu je ko. Da wannan shawarar suka yi sallama abin su. Cikin wata matsaya ce fitted gown take baƙawa da ta bi jikinta, ta dace dan jan mayafinta a kafaɗa, sai takalmi mai tsinin dunduniya da ta sanya. Bayan ta fekin gilas da ta sanya, bakin ta ɗauke da chewing gum tana tauna kas kas. Ta fanna ƙawarta ita ma kusan kalar shigar da ta yi kenan. Haka suka kutsa kai zuwa gidan su Jibril ɗin. Inna ce ita kaɗai zaune a tsakar gida tana baza barkono da ta shanya, tana sanya bushi za ta daka wa Jidda yajin haihuwa. Jin sallamar sai sa ta ɗaga kai tana amsa musu. Fuskar ta a sake, sai dai akwai mamaki kwance ƙasan fuskar ta ne ya shigar Rufaida. Miƙewa ta tana musu iso zuwa cikin falonta. Rufaida ta dakatar da ita. Kin ga inna ba shiga za mu ba don ba zama ne ya kawo mu ba. Auto ai ga tabarma, ta faɗa tana janyo tabarma ta shimfiɗa musu. Suna dai tsaye don kusan ita kaɗai ta zauna saman tabarmar tata. Inna ta kira sunanta. Amma makance ta amsa tana dubanta. Kashin Jibril ɗanki na kawo miki, ki ja masa kunne ki gaya masa cewa ni din yanzu ba sa'a sa bace ba, kuma ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Bana auren sa a yanzu, bana ra'ayi. Kada ya sake tako ƙofar sai ƙofar mu ya zo gidan mu. Ta sake tako kafar sai zo gidanmu da niyyar neman wani banzan abu wai shi sulhu. Ni ba sulhu nake so ba.
Haba ƴan nan, haba Rufaida, sulhu ai duk inda yake alkhairi ne. Haka nan da mutuwar auren da rashin sa ai zaman yafi alheri ko? A'a wallahi, ta dakatar da ita. Ba yar irin wannan auren dan naki ba. Babu ci gaba sai ci baya. Kullum jiya yau ban taɓa jin daɗin sa ba. Da yadda ya ɗauko ni a waje ba haka ya ci gaba da yi min ba. To wallahi inna bari ki ji. Da na koma gidan Jibril gara a kai gawa ta, wallahi na gwammace na mutu. Baki inna ta kama, mamaki ya gama kashe ta. Ba za a kai gawarki ba, abin bai yi zafi har haka ba. To idan bai yi zafi ba ki gaya masa tun muna shaida juna ya rubuta min takarda ta ya bani, dan babu abin da zan yi da shi. Kaza daure maganganun da yake ji suna fita daga bakin Rufaidan ya, saboda haka ya faɗo gidan kan shi tsaye. Kallon kallo aka so mai cikin fushi da ɓacin rai soma cewa, ni ma babu abin da zan yi da ke matuƙar zaki iya buɗe baki ki gaya mahaifiyata waɗannan kalamu. Ko da ke ce autar mata, na haƙura da ke har abada. Na tsawar da ina ta daka mishi ne ta dakatar da shi. Ban san shirme ko sakarci, ba na son ka sake cewa komai Jibrin, wuce kawai. Kamar zai shaƙe ta haka ya bi ta da kallo, yayin da ita ma shi take kalla. Cikin harara kamar idanunta za su faɗo tana jan hannun ƙawarta tana ta tsaki. Idan baka ƙarasa faɗin abin da zaka faɗa ba, baka haifi cikin uwarka ba. Tana kaiwa nan ta sanya kai ta fice. Ba Jibril ba, hatta inna furcin ya taɓa ta. Duka shiru suka yi bayan fitar ta, kowa na jin abin har cikin ransa. Inna, don girman Allah ki bar ni. Kai ta girgiza masa. Ban yarda ba Jibril. Ba da amincewa ta ba. Kawai sai sanya kai ya fice daga gida don ba zai iya ci gaba da zama ba. Maganar ma da ya zo gaya mata na an soma gano inda jirgin kayan su ya nufa, duka ɓacin ran da ya tarar ya haɗiye ta ga baki ɗaya. Kwana 3 abin yana ci masa rai. Ta yaya zai ci gaba da zama da auren mace irin Rufaida akan shi? A kwana na 4 ya yanke shawara ya rubuta mata takardar saki biyu ya ninke. Da kansa ya je gidansu ya samu waliyanta ya danka musu. Kowa ya ji mutuwa auren su amma ban da Rufaida. Da bayan ta amshi takardar ta koma ɗaki, rawa ta shiga yi ma. Kana ta kira dukkan wanda take tunanin zai taya ta murna ta gaya mishi. Da ƙarshe ta kira samarinta da suka mata alƙawarin aure ta shaida musu. Mun zama free yanzu, don haka abin da ya rage min idda kawai. Iddar ma ai na ma gama ta, na gama yin ta tuntuni, sai kawai ka soma shirya mana yadda auren mu zai kasance ko? Da wuri haka? Kar ki damu babe. Amsar da kusan dukkanin suka bata kenan. Ko kaɗan mama Amir bata ji daɗin sakin da Jibril ya wa Rufaida ba, sai ma tausayin Rufaidan da ya kama ta. Sanda inna ke ba su labarin abin da ta zo har gida ta yi mata. Ta san ba shakka zallar ƙuruciya ne ke ɗawainiya da ita da kuma rashin cikakken hankali. Ta san kuma tunda ta aikata hakan Jibril bai zama da ita saboda girma da darajar innarsa tana sama da komai da yake da shi a duniya. Sai ta addu'a Allah ya zaɓa masa abin da ya fi zama alkhairi. Mama Ummi kuwa cewa ta, wai me abin damuwa? Abin da ta shuka ne fa ta girba. Mu ta so da Allah ya duba zukatanmu ya ga ba mu da haƙƙinta. Ai dai a duniya ba za ka zama mai kwaikwayon aikin alkhairi ba saboda girman kai, ko kuma kana ganin kafi kowa, ko kana ganin kafi kowa, to kana tare da wahala ne kuma babba wallahi. Gaskiya ne cewar inna a fakaice ta dinga yaba musu da ƙoƙarin zama da yaronta da suke. Duk da yanayin rayuwar da yake ci haka bai sa sun juya masa baya ba kamar yadda Rufaidan ta yi ba. Wannan kenan. To aka ce mahaƙurci mawadaci, cikin ikon Allah da addu'ar iyaye da kuma dafa da addu'ar nagartattun mata da Allah ya kaddara Jibrin da su, jirgin su Jibrin din ya bayyana kuma aka samu dukkan kayansu har da ƙarin wasu kuɗaɗe masu kauri na ban haƙuri daga kamfanin jirgin na akasin da aka samu. Cikin ƙanƙanin lokaci rayuwarsu ta daidaita har ma ta so ta zarta na baya, don dama haka hukuncin Allah yake. A duk lokacin da ya jarabci bawa ya haƙuri da jarabawa, to wala Allah ya yi haka ne don ya ɗaukaka darajarsa ya kuma maida masa mafiyin abin da ya amsa daga wajensa cikin kyautayi da kuma karamci. Bai manta alkhairinsu ba, ya dunƙule kuɗi da kansa ya baiwa kowa ta ƙara faɗaɗa sana'arta da jarinta, don ya ga amfanin sakarwa mace ta yi sana'a ƙwarai da gaske. Tare suka zauna suka tattauna abin da za su dinga yi, inda daga ƙarshe suka yanke su dinga saida atamfofi da laces pieces masu kyawu, sai takalma masu sauƙin kuɗi daga 2K zuwa ƙasa, wanda yayan mama Amir da yake zuwa Lagos suka tattara kuɗin suka baiwa ya soma saro musu kayan masu kyau da sauƙin kuɗi. Allah ko ya dafa musu, ya sanya wa kasuwar tasu albarka, nan da nan sai gashi sun soma ganin sauyi. Duk da haka mama Amir bata saki sana'ar ba, sai da ta sai da ruwa da lemu ba, sai ta bar wa yaranta mata suke haɗa lemun, su gyara firij ɗin, su jera, su kuma saida, su adana kuɗin. A wurin riba su saka a asusun nasu, uwar kuɗin kuma a sake sayan kayan haɗi kuma yin wani. Ta haka ne don su mata hore su da sana'ar neman na kansu. Kuma alhamdulillah tana ganin alfanun hakan. Zuwa wani lokaci baban Amir ya rushe fiye da rabin gidan, ya masa gyara na musamman, aka maida masa ginin zamani. Rayuwarsu ta ci gaba da juya musu cikin farin ciki saboda kowanne ya fidda hasada, ƙyashi da mugun kishi daga ranshi. Kowa yana kiyaye abin da ɗan uwan nasa baya so, amma duk abin da ya san zai cutar da shi a karan kanshi bai yadda yi wa abokin zamansa ba. Wannan kenan.
Mama Amir ce ta sallama a falon Mama Ummi. Mama Ummi da ke kwance ta miƙe tana amsa tana yamutsa fuska da alamun ba ta da lafiya ne. Sai da Mama Amir ta aje kwanon gabanta sannan ta tsaya tana duban ta. Dole ki ci wani abun fa. Ga alallan nan ɗan kaɗan na yi miki ma yanda zai fi miki daɗi, amma kar ki soma ce mun ya fita daga kanki irin na ɗazu. In ko baki cinye ba, a gaban su Mubarak za mu sa baban Amir ya miki ɗura. Yadda yake musu faɗan ba su cin abinci idan ba su da lafiya, ke ma su ga haka kike, kin ga baki a ƙara ba ko? Maman yara, wallahi ji nake kamar yanzu na fara haihuwa, wannan cikin wahalar da nake. Har yau na kasa na ji daɗin jikina. Kai da ma kowane da irin yanayinsa ko aikin lada muke fatan mu Allah ya ba mu da sauƙi ya sa mu gama lafiya. Ta faɗa tana cire mata murfin kwanon. Sosai alalan yayi mata kyawu, don haka ta so mace. Ganin haka yasa Mama Amin ta ce bari ta je ta ƙarasa girkin rana na yara, suna gab da dawowa daga makaranta. Maman yara, Mama Ummi ta kira ta, sai ta amsa tana juyowa cikin sanyin jiki da murya ta ce, Dole ina neman afuwar ki, yafe min duk abin da na taɓa miki tun daga shigowa ta gidan nan zuwa yanzu. Idan na zauna na bitar halayyanki da zaman mu na yanzu, duk sai na ji kunya ta kama ni da kuma da na sani. Ki yafe min don Allah, don na san na cutar da ke a baya ko da baki faɗa ba. Na yi wa kalmar kishiya mummunan zato, na zata sai kin shigo da wata da wuta da bala'i da kuma tsiwa sannan ke samun duk abin da yake so. Ki yafe min. Murmushi ta kana ta dawo hannun kujera ta zauna. Ni a wajena tuntuni wannan ya riga da ya wuce, Mama Ummi. Na san cewa sharrin zuciya ne da kuma rashin sanin dawar garin. Dukkaninmu kuna kuskure daga amare har uwayen gida. Yawancin ku amare kukan ɗaukar ma kanku wani abu. Duk da cewa wata takan fara samun dama ne tun daga wajen wanda za ta aura din. Wala Allah shi ya so nuna mata matarsa ba wata aba bace ba. Matarsa ta gaza da shi ko dai wani abu makamancin haka. Wata kuma duka babu ɗaya. Abu ɗaya ne take da tunani shine wannan mijin burinta kawai ya watsar da matarsa da yaransa ya rungume ta. Ta manta cewa ita ma fa wannan matar tasa mace ce kamar yadda take mace. Ita ma tana da buri a zuciyarta. Uwa ce, tana da yaran da ba za ta so abu ya raɓe su ba, wani abu ya raɓe su ba ko ya raɓe ta ba. Tana son mijinta fi wala Allah ma fiye da ke, saboda baki san iya abin da ta haɗiye tsawon zaman su ba. Baki san wace wahala suka ci tare ba kafin suka kai matakin da kika zo kika same su akai ba. Kin manta cewa ya same ta ne kafin ke, ya same ta a sanda take zaɓi guda ɗaya a cikin rayuwarsa. Ta zauna da shi, ta rene shi a duniyar rayuwar aure. Tunda a sannan shi ɗin cikin rayuwar auratayya tamkar jariri ne saboda haihuwa cikin duniya. Ta fi ki sanin cikin shi daban shi. Maimakon ki shigo da kyakkyawar niyya, sai ki ga Allah ya taimake ki ya miki maganin ta. Ko da tana da wani mummunan nufi a kanki. A maimakon ta kwantar da kai ta san waye mijinta ta hanyar kishiya, ta nutsu ta gane yaya gidan yake, wace rayuwa suke yi. A'a, duka sai ki bata rawarki da tsalle. Ki ce ke kin shigo da iyawarki ne. Ki ɗauki labaran da wasu ke baki, karance karance da kallace kallace, ki ce da su zaki haɗa ki zauna da mijinki. Bayan duka wannan rayuwar ta zahiri ce ta sha bamban da duk yadda zaki hasaso ta ko kin tsara wa kanki. Ki dinga takaici idan mijinki yana girmama uwar gidansa, maimakon haka ya zama miki abin alfahari saboda kin san cewa ya cika nagartacce. Kima duk yayin da kika samu kanki a muhallinta zai mutunta ki ya darajta ki, sannan zaman lafiyar ku cikin gidanku ya fi komai kwanciyar hankali da riba a.